Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya akan abubuwan da ke faruwa. Wanda yanzu haka direbobi sun koka game da wato kashe masu mutane kimanin 50 wanda ake yi a wato wasu hanyoyi a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka direbobin sun koka kuma suna roƙon gwamnati da ta tashi tsaye ganin wato dukkan wata hanya an saita ta, an gyara ta, wanda direba idan ya ɗauki kaya ko ya ɗauki mutane yana da wato ƙwarin gwiwa na cewa zai je lafiya ba tare da wasu 'yan fashi ko kuma 'yan bindiga sun tare shi ko kuma wasu wato ɓata gari ba. Duk a Najeriya za ku ji cewa wato gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu a yanzu haka ta amince da wato gina wato ko in ce wato titi wanda a yanzu haka ake shirin fara shi daga Abuja wato zuwa Kano, wanda a yanzu haka ka san cewa ƙasar Najeriya tana buƙatar titika da dama, wanda babu shakka akwai titika wanda da yawansu suka lalace, wanda kuma suke buƙatar gyara a kafatanin ƙasar, wanda babu shakka wannan lalacewar ta wato titika yana sa wato 'yan ta'adda ko kuma masu garkuwa da mutane, wato wannan fashewar tituna yakan ba su damar wato fitowa su yi ta'addanci a lokacin, domin babu shakka masu motoci suna tafiya ne a hankali ko kuma wato sukan shiga ramukan da babu shakka da wuya in ba su kwana a guraren ba, wanda hakan ne ya sa wato ake fashi a irin wannan hanyoyi, wanda kuma ya kamata gwamnati ta gyara dukkan wani titi da yake a ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka akwai titika da dama wanda suka samu matsala masu yawa, wanda wato a yanzu haka a Najeriya titika masu kyau kaɗan ne a ƙasar ta Najeriya. Wanda dai a cikin labaran namu, kai dai mai sauraro sai ka biyo mu domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga fara har ƙarshe. Wanda duk a cikin labaran namu za ku ji cewa wato Zelensky ya tabbatar da cewa shi fa ba zai taɓa zaman sulhu tare da wato ƙasar Rasha ba har sai ta daina kai masa hari. Wanda hakan yana daga cikin abubuwan da ya fusata shugaba Trump. A yanzu haka ya tabbatar da cewa zai janye dukkan wata wato tallafin soji da ake ba ƙasar ta Ukraine. Domin babu shakka kawo har yanzu wasu ƙasashen na iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun inganta kyakkyawar alaƙar da take tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine ɗin. Sai dai wato ta wani ɓangaren wasu na ganin cewa Ukraine tana da laifi, wato ƙasar Rasha na da laifi, har da wato ƙasar Amurka. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka a Najeriya a yanzu haka 'yan ƙasar na ci gaba da san barka da kuma farin ciki akan wannan gagarumin aiki da wato gwamnatin wato ƙasar ta ɗauko na wato titukan da take shirin yi. Wanda babu shakka kuma ka san cewa ana buƙatar titi a Najeriya. Sai dai wato batun wato direbobin Najeriya abu ne wanda ya kamata wato gwamnati ta tashi tsaye domin tabbatar da wato ingantaccen tsaro a kafatanin ƙasar wanda ake fama da wato taɓarɓarewar tsaro. Wanda hare-haren 'yan bindiga ke maida wato ƙasar baya na wato fuskar wato tattalin arziki. Wanda babu shakka a yanzu haka batun wato taɓarɓarewa a wasu jihohin na Najeriya ya yi ƙamari. Wanda a yanzu haka akan iya wato ɗaukan mutum wato dole kuma ya biya kuɗin fansa, kuma akan iya ɗaukan mutum ko da ya biya wato kuɗin fansa kuma sukan iya kashe shi. Wanda wasu ƙauyukan na ci gaba da kokawa, inda kuma akwai lokutan da wato wasu Garuruwan sai dai su tashi daga garin su koma wani gurin, amma zaman su a wajen ba zai taɓa yiwuwa ba, domin 'yan bindiga hana su suke ko kuma su kafa masu wasu harajan da ba za su iya biya ba. Wanda babu shakka irin wannan abubuwa na ci gaba da faruwa a wasu jihohin Najeriya wanda suke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. To dai masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya ba da wato ingantaccen tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.